Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Dr. Abdullahi Zuru yana mana bayani ne dangane da ni'imomin da yake cikin ainihin zamantakewa tsakanin mace da namiji, amma fa a ɓangaren aure. Kar a manta, Dr. Abdullahi Zuru shahararre ne gurin sanin magunguna da kuma ainihin cututtuka, wanda yake kamar yadda na ce a gabatarwa ta farko, bahari ne daidai gwargwado, ya san cututtuka kuma ya san ainihin magunguna duk na gargajiyan da kuma na Islamic, har za ka ga likitoci ma suna kiran shi suna tambayansa shawarwari akan waɗansu cututtuka da suka shige musu duhu. A yau a tattaunawar da muke yi yana mana bayani ne dangane da abubuwa da ya shafi aure kafin mu tafi tarbiyya a wani shirin namu na gaba insha Allahu rabbi. Dr. Abdullahi, idan muka duba duk bisa irin waɗannan ni'imomi da ka ambato na aure da makamantansu, wanda ka nuna cewa duk wani nasara fa da namiji zai samu sai an samu akwai mace, ko da ba matarsa ba ce, zai iya yiwuwa a gurin aiki ne.
Ko ƙanwarsa.
Ko yawwa, amma dai ya zama dai akwai ainihin Yawwa.
taimakonta.
Ban sani ba wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da wannan ɓangare, maza su sani cewa nasarorinsu fa yana iya biyowa ne ta ɓangaren mata. Misali, akwai wani fassara na Hausa da malamai suka yi cewa Manzon Allah ya ce a yi aski, mutane kowa ya zauna, sai ita matar tasa, ɗaya daga cikin matar tasa kenan, ta ce kai ka je ka yi mana. Yana yi, sannan kuma kowa ka ga mace ta bashi Shawara kuma ya bi kuma an samu nasara.
shawara.
Me za ka ce?
Ai ka ga na kawo ma misali da Sayyida Khadija, abubuwan da ta yi ta yi ma addinin Musulunci har ya kai cikin magana waɗanda suka taimaki abun nan da muke cikin Musuluncin nan, aka ce ba dun dukiyar Khadija ba. Kaga ta yi abubuwa da yawa kenan. Tunda yau gashi duniya ana ƙidayar musulmi a kusan biliyan 1 da wani abu. To kaga dukiyar Khadija ta ba da contribution sosai wajen samar da tsayuwar addinin Musulunci. Mace ce, to ya kamata ko a duba ga al'amarin mace a cikin kowace misali. Shi yasa na kawo ma matan Kiristoci, na kawo matan Musulmi duka, kuma ƙoƙarin da suka yi a samar da, ka dubi daraja Annabi Isa na cikin ulul azmi guda biyar. Maɗaukakin annabin Allah a cikin annabawan Allah, cikin tarbiyyar Annabi Isa ma takalma ma ba a san nashi ba. Duk Kiristan da ka gani da tausayi, to Annabi Isa ya kwaikwaya. To Annabi Isan Maryam ta bashi orientation na tausayi. Annabi Isa ne saboda tausayi ya ce yana roƙon Allah ya yafe ma shaiɗan. Sai Allah ya ce mashi, to ka je ka ce ma shaiɗan ya tuba. Sai shaiɗan ya ce bai tuba. Sai ce to ka ji. Annabi Isa wannan da ake nuna an gicciye, ya zo a Kiristaniti cewa hatta da su ya yafe musu. Sakataren Annabi Isa wanda yake shi yake ɗaukar information yana kai ma Jew nashi. Yahudawa, ya san munafiki ne amma ya ci gaba da rayuwa da shi saboda tausayinsa. Farkon waɗanda suka fara hosting Musulunci, hijira ta farko, Kiristoci ne a garin Habasha. Tarbiyyar wace? Tarbiyyar Annabi Isa. Tarbiyyar wace? Tarbiyyar Maryam ce. Aka ce Annabi ya ce ku je wajen Najashi, Kirista ne mai adalci kuma yana da tausayi. Musulmi suka je suka wata 3 wajen shi zaune. Tarbiyyar Maryam, Sayyidata Maryam ce. Wannan orientation ɗinta. To kaga ya kamata ne kuma inda za ka lura, ita Sayyida Maryam ɗin nan wani namijin ne ya ba ta tausayin, ya kula da ita. Ka gane abin da nake? Shi yasa saboda zaman ta mutuniyar kirki, ran da aka ganta da ɗa aka ce a kuma ina kika samu shi?
Tunda ba miji.
Tunda ba miji ke gare ki. Saboda a wannan zamanin ba wani mutum da ya darajar ta, ba wani mutum da ya quality ta, ba wani da ya muhimmancin ta, ba wani da ya kai ta sanin ya kamata. Amma su wanda suka sai ta ce to ku bari ya ba ku ansa. Sai ya ba su ansa. To kaga yaro na ɗaukar tarbiyya ne tun cikin mahaifiyarsa.
Tun a ciki ma.
Tun a ciki. Tun a ciki akwai yaran da za a haifa ka ga abubuwa mu'amalolinsu suna, in yanzu misali ka je ka dinga yawan aikin ibada gaban ɗanka, za ka ga yana ganin ka ɗauko carbi zai ɗauka.
Ba ga in kana sallah shi ma ya ce Allahu akbar. Ko da ba shi ya zai dinga yi. Haka kuma in ka damu da rawa da tsalle da wani abu, haka shi ma za ga yaron yana. To tun ciki akwai kalaman da yara suna ɗauka. Ashar, karatu, menene suna ɗauka har zuwa a haife su. Kaga to abin da ake buƙata maza su sani a nan shi ita mace tana riƙe wani position ne in ka samu wadda ta kamata. Sannan in baka samu wadda ya kamata ba, kai zaka maida ita wadda ta kamata. Ka tuna wajen ɗaura aure me ake cewa? Cinta, shanta, tarbiyyarta, kare mutuncinta, wane ne? To ka sake ta, ba sakin sakin aure ba, ka sake ta ba kula. Duk abin da za ta nema ka maida shi wani abu. Yanzu a ƙasar Hausa mace daga ta yi aure karatunta shine faɗa da dangin miji, faɗa da uwar miji, faɗa da maƙwabta, faɗa shine karatun matarka saboda ka sake ta. Namiji nawa ne yake zauna da matar shi ce zo zauna, menene matsalar mu? Allah ya halicce ta da ƙorafi. Saboda ƙorafin da mata suke da in ba su samu mai ansa ƙorafin su ba, to tagayyara suke.
Wato su halittar su ne.
Halittar su ne. Ita mace har ta kai shekarun mutuwarta ƙorafi ke gare Eh, ƙorafi.
Wato ya kamata duk maza mu gane haka. Wato ko da sun yin haka suke.
Haka suke.
To kar ka damu.
Yanzu in ka shiga gidanka da leda, ita zaka ba, amma za ta ce ma me ke ciki?
Gajen haƙuri.
Gajen haƙuri. Ƙorafin ne. Yanzu matarka za ta iya ma abu 30, in kai mutumin kirki ne ka yi haƙuri. Ka yi rabin ɗaya daga cikin nata, ta yi ta complain, ta yi ta complain an yi kaza. To halittar su ce. To tana son ta samu mai ansa ƙorafinta. Wance zauna, jiya ka daɗe baka shigo ba, na tsaya kasuwanci da wani, kin baki ga na siyo miki kaza ba cikin kuɗin da na samu ne. Okay, Allah sarki, Allah ya mashi albarka wannan yana yawan zuwa wurinka? Eh sosai. Hello, ya baka dawo ba? Ai mutumin nan da ya zo na samu 100,000 ya ce in jira shi. To kaga irin wannan to su ne ansoshin su. Har ya zo ana ganin malamai suka ce in ka sai abu na ₦10, in ka je kai matarka sai maka ce ₦1,000 saboda ta ji daɗin mijinta ya mata hidima. Sannan ka ji tsoronta a babin gaskiya. Kamar misali wajen yi mata magana ka sa taushi, ba wai don ke kaza da kaza, ana musu zafi don su gyara ba daidai ba, amma kar ya zama zafin ya yi yawa. Ɗanka ma akwai level ɗin da in ya kai ba faɗa za ka mishi ba, shi da ka haifa, balle matar da kuka haɗu kuka haife su tare. In kuna zaunawa da matarka da fahimtar juna, kuna zaunawa kuna magana, ba wani al'amarin da zai gagare ku. Ko yawan kishi da yawan fargaba da yawan tashin hankali, duk yawan rashin jawo su a jiki ne Yake kawo wannan abu.
yake kawo wannan.
Sai ka bar su suna rayuwa under zargi.
Amma mu sai mu ce ai in ka ja matanka ciki za ta raina ka kaza kaza kaza.
To in muka bi a tarihin musulunci za mu ga ƙarshen jan jiki Annabi ke ma matan shi. Tunda ai ka ga misali saboda jan jiki Annabi da ya yi ma matan shi yaji ya je masallaci kwana 29, gidan shi ne fa. Kai ka yi? To kaga ba mata ke yaji ba kenan.
Maza ke yaji.
Maza ke yaji.
Kai kamata ka
Saboda abi kuma bari ka ji, da ya zo sallama ta da ya ba su ansa ba. Kuma da ya shigo suka ce saura kwana ɗaya. Ka gane abin da nake a gidan shi, kuma ya haƙura. Kuma ya ci gaba da zama da su, kuma ya ta sauraron ƙorafin su. Duk complaint ɗin kishi ɗabi'ar su ce wadda halittar su aka yi da ita. Kuma kai kanka an ce kishin su hauka ne, amma na namiji wajibi ne, amma kai haƙurinka da dattijantakarka ya sa baka hitar da naka ba. Wani ma kishin namijin da kake ganin yana kishi, wani ma in ka ga kishin shi ma yaudara ne.
Wato ka yi wani bayani yanzu dangane da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya bani wani tunani ne cewa mata halitta ce ta musamman.
Sosai.
Ba wanda ya iya musu sai Allah.
Gaskiya.
Abin da ya sani ce ba wanda ya iya musu sai Allah. A fassarar Hausa da malamai suka yi da suka dami manzon Allah, suka dami manzon Allah, sai aka ce a fassarar Hausa na ayan Qur'ani kamar da malamai suka ce sai Allah ya sako aya su
Ya ce wa in tatuba ila Allah.
Yawwa. Aka ce za a yi mashi kaza kaza.
Za a canza mashi kaza da In ba su gyara.
Eh, to kaga
Wannan kuma nan ana so a nuna ma haƙurin Annabi Muhammadu ne ga Allah sallallahu alaihi wasallam ga mata. Haƙurinsa ya kai maƙura har sai da Allah ya shiga mashi faɗa.
Eh, shi nake so a yi dama in ce wato mata they are special.
Eh.
Ai haƙurin sannan kuma Kuma wayannan matan da suka yi wannan abu sun fi kowace mace daraja, to ina ga taka?
Wato ba a iya musu. To abin da nake hararowa kenan.
Ka gane abin da nake? Idan su Sayyida Aisha za su yi haka, wayanda kaga babanta sahabin Annabi, sannan ita matar Annabi ne amarya, to sai suka zo suka yi ma Annabi haka, to ina ga kai matarka da kila matar sahabin zamaninmu ne, ko kuma matar wani wai ƴar gidan wane ne nan, ko ba haka ba? To in ta yi irin haka, ai ya kamata kai ma da ba irin su Annabi ba, to kai ma ka nuna naka samfur. Shi mutum na iya ɗabi'antuwa da kalar irin su Annabi, ɗabi'antuwa a siffa, amma kai baka da daraja irin su, baka saɓo sai bisa kuskure, ba har makaruhi kana rage. Ka gane abin da nake? To mutum na iya gyara kanshi haka. To babban al'amarin da yake sa mutum ya zauna duniya lahira shi lahiya shine haƙuri da juriya. Duk cikin haƙuri akwai juriya. Duk wanda ka gani zaune lafiya da matarsa, la'alla ɗayan biyu ne: ko shi yayi haƙuri ko ita tayi haƙuri. Saboda shi kuma wannan abun ya samo salsala ne ga abokin zama, ba sai mata ba. Duk abokin zamanka a matse kake da shi, saboda ido a ƙaƙƙyar yana ya ce wanda nake gani kullum. Kullum za ka yi ta ganin aibin shi, da maimakon aibin shi uzuri kake ba shi. To kaga zaka zauna da lafiya, lafiya zaka zauna daidai. To ita mata da miji, kaga ita da ƙorafi, kai kuma baka son ƙorafi. Ina ka aje kuɗin nan? Kai ka samo kuɗinka da kanka. Menene plans ɗinka? Kai ka je ka nemo kuɗin nan da kanka. Amma ana so sai ka zo ka yi bayanin ya za a kashe su.
Accountant general kenan.
Ka gane abin da nake In ta san ga wani kuɗi an samu, to dole sai an yi mu'amalar kuɗin nan da ita, wanda kuma ba ta cikin haƙƙinta.
Gaskiya ne.
Kai kuma haƙƙinka Allah sa ka kula da duk abin da zai daraja ta. To kaga shikenan an samu nasara. To idan ba a samu waƴannan nasarar ba, an kula da abubuwan da zai daraja ta, an mutunta ta. Wato akwai wata daraja da ke ga mace, ba 'yar gidanku ba ce, ta zama 'yar gidanku, ta yadda nan za ta rayu ta mutu. Allah ya ɗauke ta ya sa cikin magadanka. Ka gane abin da nake? Kaga kai yanzu a gidanku ƙaninka bai gadon ka, sai ba ɗanka, ba matarka, ba kowa. Amma matarka ba 'yar gidanku ba ce. Ya ɗauko ta ya dawo da ita gidanku. Ta zama magajiyarka. In ba Allah ba, ba mai iya haka. To wanda in aka tambaye ka su wa suka hi daraja wurinka, su ne magadanka. Sai an cire magadanka sannan kowane mai daraja zai biyo. Yassa uwaye ke gado, ƴaƴa ke gado, mata ke gado. Sai in ba wa'innan sannan kowa ke iya shigowa.
Masu kallon mu, za mu dakata a nan saboda lokaci, amma kafin mu ƙarƙare, riga muka shigo. Zai wuyan gaske ka shiga riga har ka fita baka sha nono ba, yana da wahalan gaske. Dr. Abdullahi Zuru, wane saƙo za ka tura ma ko kuma za ka gaya ma mutane ɓangaren kiwon lafiya? Ƙila ko akwai wata kyauta da za ka iya ba masu kallon mu, na kamar yadda na ce, in aka shiga riga dole sai an sha nono, ba a rasa nono a riga kenan. To kana ba masu lalura kaza shawara su yi kaza, ko da cikin minti 1.
Ai tun da aka ce aure dole ma'aurata ne zan ba shawara. Ƙwaƙwalen matan ma'aurata suna samun matsala saboda ba a sauraron ƙorafinsu. Sannan ba su samun bacci saboda ba su da kwanciyar hankali. Kashi 8 bisa goman mata barazanar saki tana sa su rashin lafiya. Muna roƙon maza su dinga aje matansu, ba sa yi musu barazana da zan sake ki. Mace ta ji kamar gidanta za ta zauna ne har duniya da lahira har ta shiga aljanna. Kada a dinga yi musu barazana da saki. Barazana da saki tana sa mace depression, tana sa mace hawan jini, tana sa mace ciwon zuciya. Kullum kalmar da namiji ke gaya mata, zan sake ki in auri wata. Sallallahu ala sayyidina rasulillah.
Doctor, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na san cuta da maganinsa. Yanzu kaga mun san cuta kuma ga maganin kuma mun samu a lokaci ɗaya. Kar a yi tunanin cuta ko na basir ne ko na hawan jini, a'a, duk wannan bayani da Dr. Abdullahi Zuru ya yi cututtuka ne, kuma sai ya warware mana kuma shi ta hanyar ba da magani gurin bayanai. Muna fata Allah ya dace da mu. A ci gaba da kallon channels ɗinmu, ana subscribing, ana sharing, kuma ana commenting. Namban da kuke gani da yake zuwa muku a ƙasan sunan doctor, to nambar sa ce, kana iya kiransa ko ka yi masa Text ko kai tuntuɓe shi ta ɓangaren WhatsApp insha Allah rabbi da neman shawara ko kuma tambaya da wasu ƙarin bayani. Salisu Umar nake cewa kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A wannan shekarar ta 2026 muna cikin alkhairi dumu-dumu.
Ina mai buƙatar tiket ko biza ko kuma aiki ƙasashen waje.
Mu a kamfaninmu na Hamdala Global Tours Limited, sabon tsarin da muka zo muku da shi a 2026, insha Allah zai faranta muku, zai kuma cika muku muradanku. Lalle duk wanda ya zo gurinmu yana buƙatar tiket ko biza ko kuma aikin yi a ƙasashen waje, ba za mu fara karɓar kuɗinsa ba har sai ya zo da lauyansa, ya sa hannu, mun saka hannu, sannan zai saka kuɗi a akawun lauya ɗinsa. Kuma tabbaci ne za mu ba ku cewa aikinmu sahihi ne, ba ma yaudaran kowa. Kuɗaɗenku za su zauna a hannun lauyan da kuka zo da shi har lokacin da muka ba ku bizan ku da tiket ɗinku, sannan lauyan ku zai saka mana kuɗi.
Wannan shine sabon tsarinmu na 2026 wanda ya zo daga kamfanin Hamdala Global Tours Limited. Ku zo ku yi rijista da mu.
Don ku mori wannan sabon tsarin.
Haɗi da kuma kaucewa asarar dukiya. Hamdala Global Tours, biyan buƙata.
Wallahi duk mai gudun shiga rigima ko asara ya je a yi mishi tiket ɗin shi da visa a kamfanin Hamdala Global Tours Limited. Tunda su tsarinsu a yanzu sai sun gama za a biya su kuɗinsu. Kada ku kuskura ku kai miliyoyin kuɗaɗenku inda ba ku da tabbas.
Za ku iya neman mu a head office ɗinmu da ke Kano, number FF9, second floor, Kilometer 1 Plaza, Baban Gwari Runabout, adjacent Malam Aminu Kano International Airport, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambobinmu kamar haka: 070 72 25 79 14. Ga waɗanda suke Kaduna, za ku iya neman mu a number 15 second floor, Al Amin Plaza, by Amingo Junction, adjacent GT Bank, Western Bypass. Sannan za ku iya kiran mu a nambar wayar mu kamar haka: 090 22 50 50 56. Hamdala Global Tours, farin cikin ku shine muradinmu.